Abban Sojoji, littafi na 166. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin sabon sa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Tsayawa yayi kamar ma mai neman wani abu, har da ma riƙe ƙugu kusan mintuna 5 kafin nan ya soma zagaye bishiyar yana jinjina kanshi. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Miƙewa ɗaya daga cikin sojojin nan ya a hankali ya nufe shi ba tare da ya ankara ba. Ko da matsayin nan matashin nan ya lura da cewa wani na tunkaro shi, ai kuwa da gudun gaske ya bar wurin bishiyar. Sojojin nan suka bi shi a guje, duk ya biya ruɗe ko motar shi ma bai tsaya ɗauka ba. A rikice faɗa saman titi yana gudun ceton rai kamar ma zai tashi sama. Da gudu su ma suka bi bayan shi don ma kar ya kubce musu. Yana gudu yana waiwayen bayan shi bai ankara ba, yana ƙoƙarin karya kwana a daidai lokacin motar su Irjiya ɗin ta shawo kwanar. Kwatsam ya faɗa ma motar su ta buge shi sosai. Ya saki wata iriyar razananniyar ƙara tare da zubewa zamewa ya faɗi wannan ƙasa warwas. Ƙarasowa sojojin suka yi suna faman sauƙi a jan zuciya ta kwana gidan sauƙin. Fitowa ya ɗin ya daga cikin motar, Armstrong ma ya fito. A tare sojoji suka sara mishi kafin nan ɗaya daga cikinsu ya nuna saurayin da ke a kwance ƙasa yana bulayi. Sa, wannan shine wannan matashi da ke zariya a kabarin ƙaninka. Rashin gaskiya yasa yana ganin mu ya zabura zai gudu. Zuba mishi ido ya ɗin yayi yana bin shi da kallo ƙurilla tun kafin ma ya cire mishi face mask ɗin fuskar shi ya shaida shi. Tsugunawa ya yi saman gwiwar shi ɗaya tare da kai hannuwa ya zame face mask ɗin saurayin tare da cire glass ɗin fuskar saurayin ya throwing ɗin shi saman titi. Rumtse idanuwan shi yayi, jikin shi sai kyarma yake. A hankali ya furta sunan shi, Harun. Kamar ba shi ba, ya rame ya yi baki. Jin murya Ejiyar ya sa Harun ware manyan idanuwansa masu kama da na mujiya. Ko da ya tozali da Ejiya ɗin a hargitse ya tashi daga zaune yana kallon shi yayin da yake ta faman zazzare ido. Wata iriyar zufa ce ta soma tsatsafo mishi a gefen fuskar shi. Dama kai ne? Cike da mamaki Ejiyar ya tambayar. Shiru Harun ya bai tanka mishi ba. Me kake a wurin grab ɗin Junaid? Da ƙyar ya furta, kabarin Junaid kuma? Yayi magana tamkar bai san akan me suke magana ba. Ɗagowa Ejiya ɗin yayi tare da kallon sojojin da ke tsaye suna ta faman haki. Za ku iya komawa bakin aikinku. Juyawa suka yi da sauri suka bar wurin. You will explain it dan ubanka. I have been suspecting you for a while. Zuba maka idanuwa kawai ne in ga ƙarshen gudun ruwanka. Abun da ka aikata ne yasa ka gaza samun natsuwa a cikin ranka. That's why ka zo kana zariya akan kabarinsa ba. Waro ido Harun yayi a matuƙar tsorace yunƙurin miƙewa ya gudu. Damƙar ƙafar shi Ejiya ɗin yayi, hakan yasa ya gaza motsawa. Armstrong, ɗaukar min shi ka sanya mun shi a mota. Gadan-gadan Armstrong ya tunkare shi yadda ka san ƙaramin yaro haka ya caccaɓe shi a saman kafaɗar shi. Duk da shi ma fa soja ne, ya tura shi a cikin motar SGR from seat suka shiga. SGR da Armstrong ta da motar yayi da gudun gaske ya fisge ta. Wai, ina za ku kai ni ne? Mota ta fa, kun bar ta a wurin. Shiru suka yi mishi, babu wanda ya tanka mishi. Wallahi kada ku ce za ku taɓa ni. Rafael, ku sauke ni in kama gabana. Ni ban san akan me kuke magana ba. Sai faman sambatu yake. Zufa duk ta bi ta wanke mishi fuska domin dai kuma kun san cewa irin masu tabarman kunya ɗin ga. Har a lokacin ba su tanka mishi ba. Ƙoƙarin buɗe mota yayi don ya buɗe, amma ya ji ƙofar a datse ta ko ina, babu hanyar da zai iya buɗe motar ma domin ya gudu. Da gudun gaske motar su ta shigo cikin gida. A lokacin Sayar na laɓe a cikin toilet ɗin Azumi. Har a cikin kunnenta ta jiyo sautin shigowar motar Eziyar. Kamar ta fasa ihu haka take ji, ga Azumi ta ƙi yin bacci, bare ma ta lallaɓa ta gudu. Sai danna wayarta take yi yadda ka san ta san ma da zaman wani a cikin ɗakinta. Window ta hango a cikin toilet ɗin, da gudu ta nufe shi, so take ta leƙa window ɗin don ma ta ga idan shi ne ya dawo da gaske. Net ne a jikin tagar, kuma tagar tana da ɗan nisa. Tsawon Sirri ba zai kai ta leƙa tagar ba. Lallaɓawa ta yi cikin sanda ta ɗauko bokiti ta kifa shi a jikin bango, sannan ta daddage ta haye saman bokitin cike da tsoron kar ya fashe bokatin. Ƙura idanuwanta ta yi tana leƙen wajen gidan, da ƙyar take hangen wurin da motar Eziya take. Fitowa ya yi daga cikin mota tare da zagayawa ya shaƙo wuyar rigar Harun ya wurga shi waje. Gaba ɗaya kife ƙasa a susuce. Gabanta ne ya faɗi ras lokacin da ta ga ya damƙo rigar Harun. Tabbas ranta na bata cewa sun kamo shi ne a matsayin mai laifi. Tsoronta kada Iziyar ya yi kuskuren raunata shi.
Wataƙil sun ji kalaman shi ne da yake cewa zai kashe farin cikin mutanen gidan, shi yasa ma suke tuhumar shi. Kamar ma ta burma ta tagar ta fito haka take ji. Ɗaukar shi ya ɗin ya a saman kafaɗar shi ya wuce da shi cikin gidan. Armstrong na biye da bayan shi. Ɗakin horon nan nasu na 'yan gida ya shiga ta shi tare. Ɗakin inda aka rufe ƙofar shi, ko ihun mutum ma in an rufe ƙofar ba za a ji ba. Sauke shi yana tangal-tangal zai faɗi ƙasa. Nuna mishi ɗaya daga cikin kujeru biyu da ke kallon juna ya ce, "Ka zauna, magana nake so na yi da kai. Ni fa ban san komai ba, me yasa ka shigo da ni wurin nan?" Wani irin kallo da ya ji ɗin ya wurga mishi ya sa shi lallaɓawa ya zauna, jikin shi na ta kyarma, cike da iskanci. Kai, cike da iskanci ga shegin tsoro. Zama ya ji ɗin yayi suna fuskantar juna yayin da Armstrong ke tsaye yana kallon su. Sai faman mazurai Harun ke yi irin na marasa gaskiyan nan. "Me yasa ka aikata haka?" Girgiza kai ya shiga, "Ni wallahi ban aikata komai ba. Ni fa ban san komai ba. Ban san akan me kake magana ba." Tsabar takaici ne yasa Eziya wari yatsun hannun shi guda biyar ya kwasa mishi mari a saman fuskar shi. Nan take leɓen shi ya fashe. Hannu ya saka ya dafe kuncinsa saboda zafi da ya ji. "Ka faɗa min me yasa ka kashe Junaid?" Rafahid, ba za ka taɓa jin komai ba a bakina. Duk da halin da yake ciki, hakan bai hana shi gaya masa magana ba. Rai a matuƙar ɓace ya ɗin ya damƙi kwalar rigarsa da ya iya ƙarfinsa na ƙarshe ya daddage ya ɗaga Harun a zafafe tunƙari faskeken madubin da ke a ɗakin. Gaba ɗaya ya rotsa kanshi a cikin gilas ɗin. Wata iriyar gigitaccen ƙara Harun ɗin ya fasa yana faɗin, "Na shiga uku. Rafahid, ka kashe ni. Ni ba ni na bani na lalace, wayyo Allah na, ka kashe ni." Kafin Harun ya ƙara yunƙurin yin wani abu ya ƙwace kanshi, tuni ya ji ɗin ya ƙara tarwatsa kanshi a cikin glass ɗin madubin. Nan take jini ya soma tsatsafowa a saman kanshi. Ya haɗa mishi jini da majina. Fitsari ya saki a wandon shi ya shiga zubowa zar yana kwarara, ya ji bala'i. Naushin cikin shi Ezia ɗin ya gaba ɗaya, duk in ya naushe shi sai jini ya fito ta bakin shi. Ganin yana ƙoƙarin kashe shi yasa Armstrong yin saurin dakatar da shi ta hanyar riƙo damtsin hannun shi. "Allah wuci zuciyar kasa. Bai kamata ya mutu a yanzu ba, still dai ba mu samu bayanai da muke da buƙata mu samu a wurin shi ba." Ran shi a matuƙar ɓace yake magana. "Ka bar ni, ka bar ni in kashe wannan mugun mutum mara imani da tausayi. In har ma ban kashe shi ba, ba zan samu kwanciyar hankali ba. Ba zan ci gaba da jure ganin shi yana yawo a raye ba." Harun da ya tuni ya fita hayyacin shi sai faman ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake, wanda ma bata fita sosai a cikin bakinsa kamar ma wani musulmin ƙwarai. Jini duk ya biya wanke mishi fuskar shi. Da ƙyar da lallami Armstrong ya samu ya shawo kan shi ya haƙura da zancen kashe Harun ɗin. Tsugunawa ya a gaban shi yana kallon shi, idanuwansa tuni sun jima da juyewa. Ya yi bleeding sosai. Sa ya rasa jini sosai, ya kamata a bashi emergency treatment don ma ya dawo cikin hayyacin shi. Idan ya so sai mu tuhume shi daga baya. Hannu ya ɗin ya saka tare da kinkima Harun ya wuce da shi medical room ɗinsu. Ba dan ya so ba haka ya shiga duba shi, uban bandage ne akan goshinsa. Duk ya biya cire mishi pieces na gilashin da ya sossoke shi. Biji-biji yake kallon su domin dai ba ƙaramin sussuka glass ɗin ya masa ba. Da ya caka kanshi a cikin nan sai wasu suka shiga jikin shi. Musamman ma komawa na biyu, a nan kan da yawa. Haka nan ya taɓata lokaci wajen ciccire su, ya sanya masa bandage. Duk da dai ma ba duka ne za su fita ba, wanda dai ya samu ya fitar, ya fitar. Zama daga gefen gado ya ji ɗin yayi yana kallon shi cike da jin tsanar shi a cikin zuciyar shi. "Na jima ina sa maka ido Harun, ban taɓa ɗaukar mataki a kanka ba ne, saboda ina zargin cewa ba yin kanka ba ne. Akwai waɗanda ke taka maka baya kana aikata hakan. Na zo Najeriya ne saboda in ƙarfafa bincike na a kanka kafin na yanke maka hukunci. Na sanya maka ido sosai, duk wani motsinka a cikin garin nan, ko in ce a cikin ƙasar nan, a idanuwa na kake yin shi." Harun dai sai bin shi da idanuwa yake yi, sun yi jajir da su, ga raɗaɗin ciwo da yake ji, ga wani nishi da yake saki don ma ba ƙaramin jiki ya ji ba. "Tun lokacin da ka sanya wa yarinyar can ido, ka takura mata akan cewa ta amince ka kusance ta ko kuma ka tona mata asiri, an yi haka ko ba a yi ba?" Waro ido waje Harun ya yana kallon shi, hankalin shi a matuƙar tashi. Ci gaba da magana a ziyare. "Akwai ranar da na sanya ta kawo mun injection in yi wa kaina saboda bata iya karanta handwriting ɗina ba, sai kai mata wayo da nufin zaka taimake ta, shine ka bata alluran maye ta kawo mun ko bisa rashin sani har ma na yi wa kaina." Wani irin wahalallen yawo Harun ɗin ya haɗe, abun ya yi mugu mugun ɗauke mishi kai.
Ta aka yi duk ya san da wannan? Mutum sai ka ce aljani? Ci gaba da magana Eziyar yayi. Bayan wannan, ka yi masu twins barazana akan su baka 80 million ko ka fallasa phone bidiyo wanda ka ɗauka a hotel room ɗinsu yayin da suke aikata homo. An yi haka ko ba a yi ba? Tashin hankali. Kasa buɗe baki Harun ɗin yayi, sai faman wurga idanuwa yake. Kullum kalamanka su ne za ka kashe farin cikin gidan nan. Ka yi niyyar kashe Junaid, sai kuma ka fasa saboda ƙaunar da yake nuna maka. Har so ka yi ka shiga jikin shi don ka cutar da shi, amma ka gaza yin haka saboda son shi da kake yi. Daga baya kuma sai wani abu ya faru tsakaninka da Marshal Umar sakamakon mari da kai wa Rish. Shi da Uncle suka kwasa maka mari a lokaci ɗaya. Bayan haka kuma Umar ya maka bugun tsiya. Wannan ya sa ka dawo da wannan mummunan ƙudirin naka na son kashe Junaid. Tun kan ya kai ƙarshen magana, Harun da ya gama razana ya ce, duk ya aka yi kasan da wannan? Kuma me yasa tun lokacin baka tun hukunta ni ba? Bayan ka san cewa ni maƙiyinku ne, na tsine ku, ba na son farin cikin ku, ban da burin da ya wuce in ga na tarwatsa farin cikin ku, kuma na yi nasara a kanku tunda har ma na kashe Junaid. Ko yau na faɗi na mutu, na gama da ku. A fusace Armstrong ya zabura zai ɗauke shi daga saman gado don ma ya rugurguzar da shi. Da sauri Eziya ɗin ya dakatar da shi. Ka bar ni da shi, na ishe shi. Ban san wane ne ke tunzura ka ba Harun, amma ina ji a raina cewa sanya ka ake kana yi. Laifin me muka aikata maka da har ma muka cancanci hakan a wurinka? Me Junaid ya aikata maka da har ma kai silar mutuwar shi? Duk irin halacci da aka yi maka a cikin gidan nan, ka rasa da me zaka saka mana sai wannan? Da wani ido kake tunanin abban mu zai kalle ka? Ya taɓa bambanta mu da kai ne? Tun da kake zaune da mu a cikin gidan nan, abban mu ya taɓa bambanta mu da kai, ya nuna cewa akwai bambanci? Bambanci kuma na yaushe? Babu mai so na a cikin gidan nan. Ba ku damu da ni ba, ba ku san halin da nake ciki ba. Kowa kuna nuna mishi so da ƙauna a cikin gidan nan. Ni kaɗai ne kuka ware kamar wani bare. Yana magana yana kuka. Ni kaina ba da san raina na silar mutuwar Junaid ba. Ɗacin raɗaɗin ƙunci da kuke cusa mun ne yasa har na sa aka bi ta kanshi da mota. Yanzu bana jin tsoron kowa ya ji cewa na kashe Junaid, saboda ni ma so nake na mutu. Tun ranar da na kashe Junaid na gaza samun kwanciyar hankali. Duk wani mugun abu da nake aikatawa na daina duk dan ma saboda shi. Haƙƙin shi kaɗai ma ba zai bar ni in yi rayuwa cikin salama ba. Duk ni na jawa kaina wannan masifa da nake ciki. Sosai ya fashe musu da matsananciyar kuka, gaba ɗaya ba su yadda da kalaman shi ba. Yana yin magana tamkar ma wanda ya da na sani. Ka faɗa min wane ne yake baka command kana aikata haka. Idan har ka faɗa mun, zan ƙyale ka kai tafiyarka. Girgiza kai Harun ya shiga yayin da hawa yake kwaranyowa daga cikin idanuwan shi. Wallahi ba zan iya faɗa maka ba. Ba zan iya ba. Da a ce zan iya da na faɗa maka, amma ba zan iya ba. Jinjina kai Eziya ɗin yayi tare da miƙewa tsaye yana kallon shi. It is okay. Tunda ba za ka faɗa min ba. Armstrong, ɗaukar shi kamar yadda shi ɗakin horon nan. Fashewa Harun yayi da matsananciyar kuka yana ƙoƙarin dakatar da Armstrong akan kar ya ɗauke shi. Abun ba ƙaramin ɗaure musu kai yayi ba. Leave him. Ya ambaci hakan tare da dakatar da Armstrong daga ɗaukar shi. Allura ya ziyara ya ɗauko, ai kuwa a firgice Harun ɗin ya shiga girgiza mishi kai yana faɗin, kada ka kashe ni don Allah, ka bar ni da raina. Ina son na nemi yafiya a wurin Abba kafin na bar duniya. Ka san daɗin ranka? Me yasa shi Junaid ka kashe shi baka bari ya gana da iyayen shi ba? Harun, rayuwarka ba ta da amfani. Turmushe shi Armstrong yayi. Eziyar ya caka mishi allura a wuyan shi. Lokaci guda jikin shi ya saki gaba ɗaya. Lokaci guda idanuwansa suka kakkafe. Daga bisani ya sankare babu numfashi. Tashin hankali. Harun zai rayu ko ya mutu? Ya sirri za ta ƙare a cikin toilet ɗin Azumi, ga fitsari ya biya matse ta. Junaid yana raye ko shi ma ya mutu? Ina nan ina kokonto fa. I am confused. Ga duk mai son Abban Sojoji fa, ana sawa a YouTube channel fa mai suna Sadiq Namiji One. Ta. A nan suka bar shi saman gado ba tare da suna kawar da shi ba. Har za su fita daga cikin Eziya ɗin ya kalli Armstrong, wai shi nake so ka ɗauka mun. Na san dole akwai wasu muhimman bayanai da yake ajiyewa a cikinta. Juyawa Armstrong ya yi tare da nufar Harun da ke kwanci ma gashiyan saman gado. Hannu ya saka cikin aljihun wandon shi ya lalubo wayar shi tare da kiɗin motar shi. Dawowa ya yi miƙa mishi su duka. Hannu ya saka ya karɓe su daga hannun Armstrong.
Bayan sun fito daga ɗaki, Eziya ɗin ya yi locking ɗin ƙofar. Sallama suka yi da Armstrong ya wuce sama part ɗin shi. Gaba ɗaya ƙyanƙyamin jikin shi yake yi, blood ɗin Harun da ya fallasar mishi duk ya biya ɓata rigan shi. Sauri yake ya je ya taka staircase don kar ya haura har ya dan ya haura sama. Lokacin da ya karasa cikin falon shi, ya expecting din zai same ta a ciki. Ya ji daɗin ganin yadda ma ta gyara ko ina, ganin gwanin ban sha'awa, ba inda bata gyara ba. Kullum gyarawa sai su zama kamar sabbi. Duk in ta bi ta kai ɗakin ta ba ɗakin shi ba ƙaramin shan gyara yake a hannun yarinyar nan ba. Domin in ta gyara zaka ji wani ƙamshi, zaka ji wani daɗi, zaka kalli yayi wani haske har ƙyalli yake. A hanzarce ya wuce cikin bedroom ɗin shi. Ya zancen Serish da take kumshi a cikin toilet ɗin Azumi? Ta shiga matsananciyar tashin hankali. Ba laifi ba ne idan ma ta shiga toilet ɗin Azumi. Matsalar da aka samu shine waya da ta yi picking. In Azumi ta ganta za ta gane cewa ita ce ta ɗaukar mata waya. Jiki na rawa ta sauko daga saman bucket ɗin, ta saka hannuwa ta ɗago shi cikin sanda ta mayar da shi inda ta ɗauke shi. Komawa ta yi bakin ƙofar toilet ɗin ta tsaya. Duk ta bi ta tsorata, fitsarin da take ji tana faman matsewa ne ya kubce mata. Nan take ta shiga ya shiga fitowa zir ta tsakanin cinyoyinta. Rumtse idanuwa ta yi ta sosai, cikin zuciyarta tana ambaton "Allahumma ajirni fi musibati." Tana cikin wannan yanayin kwatsam ba zato ba tsammani ta jiyo muryar Azumi daga cikin ɗaki tana cewa, "Serish, idan kin gama laɓe-laɓen nan naki ko ki fito ki zo ki kwanta, dare na yi." Gabanta ne faɗi las. Ta ji wani irin mugun bugu, zuciyarta tamkar za ta ɓallo daga kirjinta. Idanuwanta sun zazzaro waje kamar makwar idanuwanta za ta faɗo ƙasa. Jin ta yi shiru ya sa Azumi ta ƙara ɗaga muryarta. "Ke fa nake jira." Wani irin wahalallen yawo ta haɗiye a bakinta. Tashin hankali. Kenan duk wannan laɓe-laɓen da take yi Azumi ta san da zamanta cikin toilet ɗin? How that can be possible? Bayan bata san lokacin da ta shiga cikin ba. Wannan ya ƙara firgitar da ita sosai fa. "Ko sai na shigo cikin toilet ɗin ne?" Muryar tana kirma ta ce, "A'a, gani nan zuwa." Ta yi magana tare da nufar tap ta kunna ruwa ya shiga kwararowa. Ɗebo ruwan ta ta yayyafa shi a jikinta sosai ta wanke fitsarin. Gabanta na faɗuwa ta nufi ƙofa. Yatsun hannunta na kyarma ta buɗe ƙofar ta fito. A bakin ƙofar toilet ɗin ta tsaya kamar an dasa mata aya. Idanuwanta na kallon ƙasa. Juyawa Azumi ta yi tare da kallonta, san babu wani sauyi akan fuskarta, sai ma cewa ta yi, "Ya aka yi na ga wandonki a jike?" Labbanta na rawa ta ce, "Fitsari ne matse ni, ina ƙoƙarin na yi shi ne ma ya zubo min, amma na wanke shi." "Ye, duk kin bi kin jiƙa jikinki ko? Sanyi zai iya kama ki, bari na ɗauka miki kaya ki sanya." Da sauri sai ta dakatar da ita, "A Anti Azumi, zan koma ɗakin mu ne." "Why?" Ta yi tambayar da ɗan mamaki akan fuskarta. "Ba nan kike kwana ba?" "Eh, zan dawo, akwai abin da zan yi a can." Tana magana jikinta na kyarma. Yadda kai Azumi ta yi, "It is okay, sai kin dawo." Da sauri da sauri sai ɗin ta lallaba ta nufi ƙofar fita daga cikin ɗakin, har ta riko handle ɗin ƙofa za ta buɗe muryar Azumi ta katse mata hanzarinta. "Take care of yourself." Shine abun da ta ji ta ce mata. Aiko ko waiwayinta ma bata yi ba. Gudu gudu sauri sauri ta fita daga cikin ɗakin. A haukace ta faɗa bedroom ɗinsu. Tana shiga ta fara jin ƙaiƙayi a jikinta, hannu ta saka tana sosa wuyanta. Abu kamar wasa bayan ta ya ɗauka, cinyoyinta duk suka bi suka ɗauka ko ina na jikinta. Da gudun gaske ta faɗa cikin toilet. After some minute ta fito ɗaure da towel. Ƙaiƙayin ya rage amma akwai shi kamar malafawa yayi. Wardrobe ta je ta buɗe tare da ɗauko 'yan rigar bacci shara-shara, rigar haka take. Zura ta taya jikinta har lokacin tana sosa jikinta. Burinta ta je part ɗin ya jiya don ma ta san zai jira ta ta kawo mishi kofi. Turaren nan nata ta fesa, ko mai bata tsaya ta shafa ba. Duk jikinta dai babu daɗi. Slippers ta zura kafarta quickly ta nufi ƙofar ɗaki ta buɗe ta yafa mayafi a kanta, kicin ta shiga shaf shaf. Tsakankanin mintuna ta fito hannunta ɗauke da cup of coffee har da ma abun nan ta haɗo mishi dan ma ya jima ma bai sha su ba. Gadan-gadan ta nufi cikin babban falo. Tun tana tafiya ta soma jin wani irin kuka-kuka kamar ma na namun daji. Hakanan ta dage dan ma bata kawo komai a ranta ba. Lokacin da ta ƙarasa part ɗin shi ta shiga falo da sallama bata same shi a ciki ba. Bedroom ɗin shi ta shiga tana aza ƙafarta karab idanunta suka sauka kan Iziyar wanda ke zaune tsakiyar gado, jikin shi sanye da sleeping dress ɗin shi. Yana daddanna laptop ɗin shi, gaba ɗaya ya mayar da hankalin shi a kanta. Gabanta ne faɗi ras.
Lokacin da idanunta suka fara nuna mata danƙara danƙaran kunamai a kewaye da shi suna ƙoƙarin harbin shi. Waro idanuwa ta yi waje tana sakin tire ɗin da ke hannunta. Ta fasa wata iriyar razananniyar ƙara wadda ta firgita da shi. A hanzarce ya ɗago yana kallonta. Ta toshe kunnuwanta, jikinta sai kyarma yake. A ruɗe ta dinga nuna shimfiɗar shi tana faɗin, "Yara Fahid, maciji, kunama za su ɗille ka, ga su nan, ga su nan, yara Fahid, ka tashi gaba ɗaya." Ta riga ta tsorata. Abun ya yi matuƙar ɗaure mishi kai. Shi dai bai ga komai ba a wurin da yake ta zaune, ita kuma sai nunawa take. Janye laptop ɗin shi ya saman mattress ɗin. Gently da ya sauko daga saman gado ya tunkare ta. Fashewa ta sake yi da sabon kuka kamar makoshinta zai ɓallo waje saboda ƙara. Macijan nan ta gani tare da kunaman nan sun sauko daga saman gado sun biyo Izziya suna ƙoƙarin sarin kafar shi. Murya na kirma ta shiga faɗin, "Ka janye kafar ka yara Fahid, ga su nan wallahi, ga su nan wallahi, kafar ka za su sara, za su cinye maka kafafuwanka." Tashin hankali. To duka duka nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na gaba wanda yake tare da wannan ɗin ko.